أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da sake haɗuwa a masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, yau Litinin 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, a 2 kenan ga watan Maris, 2 ga watan Maris, shekara ta 2026. Muna cikin nazarin da kuma tadabburin ayoyin Alkurani mai albarka a Suratul Baqara. Mun kwana kan aya ta 134, inda Allah ta'ala ce: tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kuma ina ganin mun gwargwado mun sharhi wanda ya dace da ita da fa'idodin da ta kunsa. Duk da ke ana iya faɗin fiye da haka, amma dai za mu wadatu da abin da muka yi. Za mu tashi kan aya ta 135. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
نعم.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم، لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
نعم.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
صبغة الله.
صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Ya ishe kaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, qul bal millata Ibrahim hanifan wa ma kana min al mushrikin. Wa qalu, su Yahudawa sun ce, kunu hudan, ku zamo Yahudawa don sha addinin ƙwarai, aw nasara, su kuma Kiristoci sun ce, kunu nasara, ku zamo Kiristoci, shi addinin ƙwarai, tahtadu, in kun yaka za ku shirya. Bai hude na ganin in baka zan bai hude ba, ba shirye kake ba. Kirista yana ganin in baka zan Kirista ba, ba shirye kake ba. Sai Allah ce: kul bal millata Ibrahim hanifa. Ka ce musu a'a, ina, duk ba su a shirya ba. Shirya tana kan millata Ibrahim, wato tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, hanifan, wanda an miƙaƙƙe, wa ma kana minal mushrikin, bai zama cikin mushrikai ba. Ku ko shirka kuke yi, saboda Yahudawa sun jingina ma Allah ɗa, shine Uzairu. Kiristoci sun jingina ma Allah ɗa, su ne shine Annabi Isa, kuma wannan shirka ce babba. Hanifan da aka sifita Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam da shi, malamai sun fassara shi da kalmomi daban-daban. Hanifan mustaqiman, millata Ibrahim hanifan, miƙaƙƙiyar hanya Annabi Ibrahim, ma'ilan an kulli millatin illa millatahu, illa millata alhaq. Ya karkace ma don asalin Hanif shine wanda ya karkace. Shi yasa masu bin addinin Annabi Ibrahim zamanin jahiliya kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Hanifawa ake kiransu, irin su Qus ibn Sa'idat al-Iyadi, wanda khatibi ne babba, cikin hudubobinsa akwai tauhidi. Irin su wannan wane ne wanda tarihi ya rawaito cewa in ya ga za ka kai ɗiyarka ka turbuɗe, sai ce ba ni in riƙa ma ita, sai ta girma ya maida maka. To sunansa ya ɓace mu. Akwai ahnaf hanifawa daban-daban zamanin mushrikai waɗanda ba su bautar gumaka, kuma ba su wa'adul banat, ba su yadda a turbuɗe mace da ranta wai don tana ɗiya mace. To sai suna kiran su hanifa saboda me? Saboda sun karkace ga addinin da aka sani. Gaba da suka karkace sannan ne suka miƙe. Wai Bahaushe yana cewa kowa ka gani karkace daidai ne annan shi daidai yake a fahimtarsa. Saboda kuke ganin su karkace, mu daidai muke ganin su. Don haka hanifan sai aka bashi fassara mustaqiman ma'ilan min kulli haifin. Sannan aka ce mukhlisan, millata Ibrahim hanifan ay mukhlisan, wanda bai bin kowa sai Allah, ikhlas. Sannan aka ce millata Ibrahim hanifan hajjan, alhanifiya ita ce aikin hajji. Sannan aka ce millata Ibrahim hanifan ay mustaqbil al-Ka'aba, masu kallon Ka'aba su ne hanifawa. Aka ce millata Ibrahim hanifan ay mu'minan bi jami'in rusul, wanda bai saba ma sauran annabawan da suka gabace shi ba da ma wanda suka biyo bayansa. To a taƙaice dai hanifiya ita ce tauhidi, hanifiya ita ce fitra. Haka abubuwan da Allah ya halicci mutane da su kafin ya aiko musu shari'a, idan ɗabi'unsu ba su gurɓace ba, to waɗannan abubuwan su ake kira hanifiya. Yanzu misali, duk inda ɗan adam lafiya yake bai auren uwarsa, busuru da ke auren uwarsa, bai auren ɗiyarsa, ko ba haka ba? Bai auren gwaggonsa, bai auren innarsa. Duk irin waɗannan abubuwa su ake kira wato fitra, abinda Allah ya halicci mutane da su cikin halittarsu, sannan sai shari'a ta zo ta tabbatar da su. Za ka isko masu rayuwa a inda babu wayewa kwata-kwata suna aiki da su. Akwai rahoton da ya tabbatar da mutane suna rayuwa a saman duwatsu tsirara, sutura ba su da ita, amma ba su zina. Kaga kenan zina ta saba ma fitra. Saboda haka in za a yi aure sai an nema, an yi buki, an dafa nama, an gasa nama, an ci, an tabbatar yanzu wani da wance an kulla tsakanin sana'i. Kamar alfasha ta maza da ta matan ba duk ba fitra ba ne. Duk namijin da ke zo ma ɗan uwansa namiji dabba ne, ya fita daga halittar ɗan adam. Haka duk matar da ke biyan buƙatar ta da mace yar uwarta, ita ma dabba ce, ta fita daga asalin halittar ɗan adam. Waɗannan abubuwan su ne fitra, abubuwan da Allah ya halicci mutane da su, kuma su ake kira hanifiya. Millata Ibrahim hanifan. Wato miƙaƙƙin addinin Annabi Ibrahim, kuma ma kana min al-mushrikin, Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba. Wannan ya nuna cewa duk addinin da ba musulunci ba a rasa shirka cikinsa. Allah ya bambanci ahlul kitab da mushrikai ga hukunci, amma bai nuna su ba za su shirka ba. Lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin. Kaga shi ahlul kitabi daban da mushrikun. Me yasa ake kiran su ahlul kitab? Saboda asalin addinin nasu ba shirka ba ne, shirka shigowa ta yi a cikin shi. Amma sauran mushrikai daman asalin addinin su shirka ne. Sannan wannan aya ta nuna mana cewa in kana tsaya kan musulunci da zuciya guda ka tsaya, amma duk wanda an bisa wani addini sai ya kira ka. Saboda ka in ka zama mai sassauci sai a raina ka.
Kowa ya ce zai kira kai da ya kamata ka kira shi ga hanyar aljanna, wai shine zai gwada maka hanya. Kamar ɗazu wani ya gayyace ni, duk da yana yawa wasa yake yi, amma kuma yana da gaske yake yi. Ya gayyace ni wai salatul ga'ibi akan al-Murshid Ali Khamenei. Sai da ce masa, ni a gurina duk wanda ka ɗaukar Abubakar da Umar da Usman a matsayin arna, ni shi arne ne a gurina. To ni zai kai na sallah ga arne? Ya ce kai dai kana so to in biya ma mu ta yi. Ni ce to ban zuwa. Wato sai a raina ka, kai da zaka gwada mutum ga gaskiya, sai kira ka ga barna, ya kira ka ga shirka. To kaji har salatul ga'ib za a yi masa a Kano. Da haka ana gayyatar mu mu je mu yi sallah. Nace ai ba a sallah ga arni. Ya ƙara rayuwarsa yana promoting hatred, ƙiyayya da gaba ga mafi soyuwar bayan Allah zuwa ga Allah bayan annabawa. Sannan ya fitar da biliyoyin kuɗi ya watsa ga duniya don a watsa wannan aƙida. Sannan ka ce yanzu in masa sallah, ya roƙon masa me? Ni dai ina roƙon Allah ya tsayar da fitinar a inda take, kar ta watsu, kar ta yi yawa, kar ta game duniya, don fitina ce da duk al'ummar musulmin duniya ake nufi da ita. Kuma jiya ma na faɗa ai, lokacin da za a wargaza Iraki da su aka yi, sun sa hannu. Lokacin da za a daddaga Afghanistan da su aka yi. Duk fitinar Lebanon su suka kawo ta, ta Syria su suka ƙirƙiro ta. Duk abin da ya faru ga duniyar musulmi suna da hannu a ciki. Suna nan suna almautu la Amurka, suna mitin da daddare. Mu ko mun san ƙarshen alewa, ƙarshe dole sai Amerika ta dawo musu. In an gama cin moriyar ganga sai ne yadda kore to an gama amfani da su, su ma sai ta kai gare su. Amma dai bom ɗin da muna roƙon Allah kada ya fashe ma duniya shi, saboda fitina ce da Allah kaɗai ya san ƙarshen ta. Amma dai dole ne mu san cewa ko ka ba su sunan musulmi, to illar da suka yi musulunci shekarun nan 47 ba ƙaramin illa ba ce. Yanzu kahin su kafa wannan gwamnatin da suka kira ta musulunci, akwai shi'anci a Najeriya? Mun taɓa jin labarin malami guda wanda yake suka sai da namu a waya, amma muna zaton da gwalgwalon tarihi ne kawai da yake karantawa. Amma da shi a matsayin aƙida, shi aƙida mai la'anta Sayyidatuna Aisha Ummul mu'minin, wadda ke kwanci bargo guda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana beginta, yana kewarta, yana bisa cinyarta, yake la'anta ta, yana ɗebe mata albarka. Wannan bai zo Najeriya ba sai da wannan mutane suka kama mulki. Safawiyawa kenan. To matsalar su da Larabawa asalinta da ɗaɗɗa ce, ba ta addini ba ce. Tun kafin zuwan musulunci Farisa da Larabawa abokan gaba ne. To ana musuluncin kuma Farisa ta daɗe tana sunna, sai da Safawiya suka zo. Safawiya suka jirkita, suka mai da ita Shi'a, sai abin ya ƙara wato wutar rikici tsakanin su da Larabawa. Duk yaƙoƙan da Laraba suka yi da suka shiga ma Falasɗin a shekaru daban-daban, wanda akwai lokutan na Najeriya ma ta shiga, ta taimaki Falasɗin. Ƙasashe an cimma sama da ƙasa 100 sun goyi bayan Larabawa su yaƙi Isra'ila, amma Iran ba taɓa shiga ba. Don ba kafa wannan gwamnatin ba ta ba su rawani. To da aka kafa wannan gwamnatin, sai suka mai da abin siyasa da wayo da dabara, sai suka riƙa tutar Falasɗin, kamar da ga tutar almautu la Amurka kuma support Palestine, unsur Palestine. Amma ku bincika tsakani da Allah, taimako da suka yi Palestine na tsakani da Allah, iyakarsu su ingiza su ga tsokanar da za ta ja musu fitina. Iyaka abin da Iran ke ma Palestine kenan. Da yau dai an kai ƙarshe, su a ƙarfin da ya rage a Middle East, su kuma yanzu an dira a kansu. To duk abin da zai zama maslaha ga duniyar musulmi, Allah ya tabbatar da shi. Duk abin da zai zama fitina ga musulmi da musulunci a Gabas ta Tsakiya da Asiya da Afirka da duk duniya, Ubangiji, duk abin da zai zama fitina ga musulmi, Allah ka kawar da shi. Allah ka fi mu sani abin da daidai.
Millata Ibrahim hanifan, tsayayye miƙaƙƙin addinin Ibrahim shine addinin dukkan annabawan da suka biyo a bayansa. A cikin wannan aya akwai yabo ga shi Ibrahim alaihi salatu wassalam da nuna cewa shine uba ga duk wani mai bin Allah. Ko bayan da duk annabawa zuri'ansa ne, to kuma duk addinai waɗanda Allah ya saukar daga sama kuma koma suke ga tafarkinsa. Saboda haka babba ne a cikin annabawa. Wannan shi zai ƙara gwada maka girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Saboda duk girman nan na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a ranar tsayin alƙiyama in aka zo aka ce mashi muna neman ceto, zai ce wallahi ban isa ba. Akwai abubuwan da bai iya fuskanta Allah da su. Ce ku je wurin Annabi Muhammad. Shi ne wanda Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda thiqat, as-thiqatu bin nafs, self confidence, ana zuwa wurinsa bai tsaya wata tubici ana laha, wannan aiki na ne. Sai ya je gurin al'arshin Ubangiji ya faɗi ya surma ya sujuda, ya ce Allah ya mani ilhamar wasu irin wato addu'o'i waɗanda a yanzu ba ni ma da su, a lokacin Allah zai ban su. Sannan Allah ya ce irfa ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa. Daga kanka ya manzo, me kake so a yi maka? Nemi ceto a baka. Kaga shi ma Annabi Muhammad sallallahu sai an kai haka fa sannan zai ceto. Amma wannan yana tatsuniyar cewa wai shi yana faɗi Allah na faɗi. Allah ya ce wuta za mu kai shi, ce a Allah ba mu yi wannan hukuncin ba. Ana laɗewa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wulaƙanta darajar Ubangiji. Kullum sai a ce maka janabin manzo, janabin shugaba, amma ana taɓa janabin Ubangiji madaukakin sarki. Ana nuna wasu ne masa yadda bai so ba. Ga wani ma ya mutu, shehi ya ce lalle a kawo ransa. Mala'ika ce Allah bai rubuce ba, ce ni kuma ni nace baka mai da ran. Har a kai ma Allah da kansa ya ce to ai duk kai ka jawo mana wanka. Don girman Allah, wanda ya san darajar Ubangiji yana wannan magana, amma kuma shi ke kare janabin manzo Allah daga masu cewa a bi tafarkin manzo Allah, daga masu cewa ku riƙe sunnan manzo Allah. Jama'a, ku saki kowa ku kan manzo Allah. Tsakanin ku da Allah, ni Ahlus sunna ke ce muku, mun taɓa ce muku bi tafarkin wani? Duk wanda muka gwada muku to mun ce muku ne ga abin da manzo Allah ya ce, kuma shi an makoran mu, kuma kowa saba masa wallahi mun bar shi. Ba mu da kara ga kowa inda ya bar manzo Allah, ba mu da shi ko mai matsayinsa. Eh, muna yi maka uzuri in mun yadda da kana da tsarkin zuciya, kana da imani, kana girmama Allah da manzo. In kai tuntuɓe mana ma uzuri, amma ba mu binka. Da haka mu manzo Allah kaɗai ke ta sami Allah wa liman hamida, mu ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. In yayi sami Allahu kai kabbara, ba mu tare da shi, bale in ya sallama. Wa kana min al-mushrikin. Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai. Da haka abubuwan da mushrikai ke na ɗaukar gumaka suna sa cikin Ka'aba, suna bibiyar, suna ta addinin Ibrahim mai ƙarya suke yi. Annabi Ibrahim bai taɓa zama cikin mushrikai ba. Sannan Allah ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna ay jami'an min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Wannan yana da girma a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibn Abbas, kamar da zuwa Sahih Muslim, Sunan na Abi Dawud da Sunan na Nasa'i, ya ce manzon Allah ba abin da yake yawan karantawa ga rakatul fajr kamar wannan aya. Ita yake karantawa a raka'an farko, a ta biyu sai karanta waccan ta Ali Imran: falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ayoyin tauhidi kenan.
Wani lokaci kuma sai karanta qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, ta biyu karanta qul huwallahu ahad. Duk dai surar tauhidi. An waye gari, asbahna wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la sharika la, la ilaha illa huwa ilayhi nushur. Ana wayuwar gari a tabbatar da tauhidi. In an zo bacci a tabbatar da tauhidi. Allahumma inni aslamtu wajhi ilaik, wajjahtu wajhi ilaik, Allahumma inni bi nabiyyika alladhi arsalt. A rufe da tauhidi, a buɗe da tauhidi. Rayuwar mumini ke. Allah ya ce ƙulu, ku musulmi ku faɗa ma Yahuda masu cewa ku zan Yahudawa. Ƙulu, ku musulmi ku faɗa ma Kiristoci masu cewa ku zama Kiristoci. Ibrahima wa Isma'il, abinda aka saukar akan Isma'il, wa Ishaq, abinda aka saukar akan Annabi Ishaq, wa Yaqub, wal asbaq, da jikoki, wa ma utiya Musa, da abinda aka bawa Musa, wa Isa, da abinda aka bawa Isa. Kaga unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq, duk ya nuna ana yi musu wahayi, ko da ba su da wani tsayin littafi da za a ce gashi, amma ana saukar da wahayi zuwa gare su. Sai ka ce wa ma utiya, kaga nan littafi da kenan Musa wa Isa, a Taura da Linjila. Don haka Annabi Yaqub ana yi masa wahayi, Annabi Ishaq, shi yasa Annabi Yaqub yake ce ma yayansa wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ya bani yadhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wa la tayasu min ruhillah innahu la ya'asu min ruhillah illa alqaumul kafirun. Lokacin da suka zo din ne, falamma an jaa al-bashir alqahu ala wajhihi fartadda basira qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Ni na san abin da ku sani ba daga Allah. Allah ya yi min wahayi ta Yusuf yana nan raye. Haka duk wani maganar kura ta ce shi ƙarya kuke yi, ba ku san inda yake ba, ku dai je zuwa bincike, ku shiga duniya kuna bincike. Kuma wannan ya nuna Annabi Yakubu yana tunanin can Misran nan da suke zuwa can ne za a gano Yusuf, amma fa Allah bai faɗa mishi exactly ina yake ba, da ya ce ku tahi wuri kaza ko. Kaga duk mai ta waliyin sa ya san gaibi, to ga waliyin waliyai, uban waliyai, bai san inda ɗansa yake ba, shekaru aru aru yana neman shi. Shi Yusuf ya san, ya bar, ya san inda bar iyayen shi, amma iyayen shi ba san inda yake ba. Da suka zo karon farko, waja'a ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Sun gane, ya gane su, amma su su gane shi ba. Ya musu dabara, ya musu alheri, suka tafi suka dawo, ya sake musu alheri, ya riƙe ɗan uwansa, suka koma suka dawo. Ƙarshe sai suka kawo kansu. Mutumin da kuka cire masa riga, kuka bubbuge shi, kuka dangware shi, kuka zage shi, kuka jefa shi rijiya, aka fito da shi, kuka ɗauke shi, kuka sayar da shi, ka ce tafi ba ka ba gidanmu. Yau sai ga kuna cewa falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr. Ya kai wannan mutum mai daraja, da mu da iyalanmu matsala ta same mu, talauci ya kama mu. Masana wa lana ad-durr wa ji'na bi bida'atin muzza'a, kuɗin da muka zo da shi kuɗin kaɗan ne, bai taka kara ba balle ya karya. Fa aufi lana al-kaila, to muna roƙon alfarma, kuɗin mu ba su cika buhunan mu, amma a haƙura a cika mana buhunan. Wa tasaddaq alaina, yi mana sadakar nan da ka saba, inna Allah yajzi mutasaddiqin, hakika Allah yana saka masu yin sadaka. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi iz antum jahilun. Yace to kai wane ya kai da Yusuf lokacin da ka cire masa riga? Wani ba kai ne ka dangwale shi ba? Wani kace kaza, kace kaza, kace kaza, wani ba kai? Qalu a innaka la anta Yusuf? Wai da man kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsin. Ku yi haƙuri, ba inda nake karatu cikin Qur'ani in ji shauƙi in sake maimaitawa in koma kamar suratu Yusuf. Za ka karku ji na dawo da ku inda ba nan karatu yake ba, daɗi karatun yake yi.
Me ya kawo wannan magana? Ce Annabi Yaqub ana yi masa wahayi, ko haka Annabi Isaac ana yi masa wahayi, haka Annabi Ismail ana yi masa wahayi, amma littafi ba kowa aka ba wa littafi ba. Suna aiki da shari'o'in da suka gabace su da littafan da suka gabace su. Sannan ana addini kafin zuwan littafi, ana addini da sunna, kamar da Annabi Musa duk abin da ya yi da Banu Isra'il da sunna ya yi shi, babu aya ko guda. Allah bai bashi attaura ba sai bayan ya halaka Fir'aun. Duk wa'azin da aka yi Fir'aun ba karanta mai aya ko guda ba. Ayoyin da aka gwada mishi wannan na gani da ido ne, da sanda da hannu, ko haske ya fito ga hannu, da baki ya faɗi, wanda sunna ce wannan magana. Annabi ba ita sunna ba, da baki ya ce Allah ya aiko ni wurinka, amma babu wata ayar da ya karanta mishi. Allah ya ba wa Musa littafi ne min ba'di ma ahlakna al-qurun al-ula, kamar yadda Allah ya ce. To sai Allah ya ce ku gaya musu mu mun imani da duk abin da aka saukar ma waɗannan annabawa. Sai ce wa ma utiyan nabiyuna min rabbika, da duk abin da aka bawa annabawa daga ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, mu ba mu rarraba tsakanin su, duk ɗaya suke a gurin mu. Wa nahnu lahu muslimun, mu ga Allah masu miƙa wuya ne. To su wane ne al-asbab a nan? Akwai da yawan malamai da ke ganin cewa al-asbab su ne dai yan wannan na Annabi Yusuf 11. Duk tulin laifin nan da suka yi kuma annabawa ne. To ai akan ba wa mutum annabta bayan ko a bashi walitaka ko a bashi imani da salaha bayan shi ɗan ya samu sa'a sai wani laifi, amma ya tuba ya koma ga Allah an tsarkake shi. Mahadi ma da zai bayyana ƙarshen duniya, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuslihu Allahu fi laila. Ba duk wani mai wa'azi da kasance ba shine ba, shi asalinsa ba na kirkin mane, rana guda Allah zai shirya shi. Ana haka sai suka ce wannan annaba duk taɓargazan nan da suka yi ta baya, ai dai sun zo kalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Shi kansa Yusuf da suka ce mashi a anta Yusufu, qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, qalu qad asaraka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Sun yi tirafi, sun yadda lalle sun yi zunubi. Qala la tasriba alaikum, ce ba ku da wata matsala, ba zunubi a gaba. Al-yawma yaghfiru Allahu lakum, yau Allah na gafarta muku in Allah ya so. Wasu malamai kuma sai su mai da al-yawma din can, la tasriba alaikum al-yawm, yau ba zunubi kan ma'ana ni dai na yafe, yaghfiru Allahu lakum, ina roƙon Allah ya gafarta muku. To inda Annabi Yusuf ya roƙan musu, Annabi Yaqub ya roƙan musu, kana sun ba gafarta musu? To menene matsala yan ba su annabta bayan haka? Babu ababen da zai hana. Daga cikin abin da zai nuna yiwuwar su zan annabawan, mafarkin na Annabi Yusuf yayi, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, taurari ya gansu. Ashe gittawa abu ne kawai. Don haka ya ku waɗanda zunubi ya dabaibaye su, kar ku sa maran ku ce Allah bai iya muku tuba. Yana iya muku tuba, yana daga darajar ku bayan haka nan har ku fi waɗanda duk suka fi ku. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. قل يا عبادي، kace ya ku bayina masu tsayon dare, masu yawan sadakoki, a'a, masu yawan tilawa, a'a, martan Qur'ani, a'a, masu da'a ga iyaye, a'a, masu yawan alheri, a'a, alladhina asrafu ala anfusihim, wanda suka faifaye wajen zunubi akan kawunansu. Yayi kisan kai, ya sha giya, yayi zina, yayi ƙarya, yayi sata, yayi fyaɗe, yayi ta'addanci ko ne iri. Sai Allah ce la taqnatu bir rahmatillah, kar ku yanki ƙauna daga rahmar Allah. Idan ka tara zunubi ya kai girman wato irin taurin kan Ƙaruna ko irin zunubin Fir'auna, in ka ɗauka ka fi ƙarfin Allah ya gafarta maka, Wannan ƙudurin naka ya fi duk zunubin naka girma. Na san wani bawan Allah da bayan Allah ya ba shi dama, ya ba shi lokaci, ya buɗe masa ƙofa, ya yi alkhairi iri-iri, ya yi sharri iri-iri. Misali, yana cin masu yawan sayan ƙur'anai a karanta, ya sai tafsirai a bawa malamai, ya sai littattafan hadisi ya raba, ɗauki mutane ya kai su Makka, ya yi alkhairai iri ne, amma ya zalunci mutane iyakar zarafi. Amma da ya zo ƙarshe ƙarshe Allah ya damƙe shi. Wani na kalto min cewa ya jera faɗin cewa shi ya san ko yi mai sai Allah bai gafarta bai. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahilci ya aikin sa a nan. In ka ɗauka zunubin ka yafi ƙarfin gafara Ubangiji, wannan ƙudurin naka yafi duk zunubin da kai yawa, ya fi shi nauyi. Wa akai ka ƙure rahmar Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rabbakum qad kataba kitaban fa huwa indahu fawqa arshihi. Wannan hadisi cikin Sahih Bukhari yake da Muslim. Ubangijinku ya rubuta wani littafi, ya rubuta wata takarda. To haka waɗannan bayin Allah suka yi. Duk abin da suka yi nan, Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu, kuma ya ambace su a matsayin annabawa. Su ne Allah kira wa qatta'nahum ithnata asharata asbaqan, su ne asbaq umamun. Wa awhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqi, su ne asbaq. Amma akwai malaman tafsirin da suka ce a'a, da gare su ne dai aka samu asbab din. Sani yana wurin Allah. To ce wadda Allah ya ƙulu amanna, ya faɗi abin da wannan annaba suka zo, ya nuna wajabcin mu karɓi da'awar annabawa, mu rungume ta hannu biyu, kuma ya nuna mu musulmi ba mu rabo tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Da aka karanta ayoyin Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, bayan ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi, an ƙaryata shi, ya ce to ya haƙura da wa'azin, ya tafiyarsa. Sai Allah tabaraka ta'ala ya kama shi cikin teku, ya jefa shi cikin kifi. Walaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. La ce ba don ma yana tasbihi ba, da bai fa fita cikin kifin nan sai ra alkiyama. Kuma sai aka dawo da shi, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu fa matta'nahum ila hin. Aka tura shi zuwa ga al'umma da ta kai mutum 100,000. Allah ya ce aw yazidun, sun ma fi 100,000. Kaga shi annabawa masu yawan jama'a ma mutum 100,000 gare su. Shi yasa malamai ke kwatanta su da malamai a wannan al'umma. Yanzu akwai malami mai followers a shafin sa na Facebook kai sama da 100,000. Malami guda. Ina ji a Najeriya muna da mai sama da 1 million, shine Sheikh Aminu, Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, sama da 1 million, da shi da Professor Isa Ali Pantami, kowane su yana da followers sama da 1 million. Akwai annabawan da ke da 100,000, abin da ya sa akwai masu ƙasa da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga wanda ma'ahu rajul wa rajulan, wani ma mutum guda gare wani mutum biyu. Yace wa ra'aytu an-nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, na ga annabin da ko matarsa ba ta tare da shi. Dan shi wa laysa ma'ahu ahad, ko matarsa ba ta tare da shi. Saboda haka ba wai nasarar ka ce duk duniya ta bi ka ba, nasarar ka ita ce ka isar da saƙon Allah yadda ya kamata tsakani da Allah, kuma ka faɗa ma mutane kowa ya koma ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. In ka shekara 100 kana sabon Allah, a sakan 100 kana iya samun rahamar Allah, duk ya goge shi. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah na goge zunubi duka, delete all Allah ke mishi, control A delete, shikenan. Haka masu tafin kwamfuta ka yi ko? Sai Allah tabaraka ta'ala Yace la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ba mu bambanta tsakanin annabawa, kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Da Allah ya ce wa utiya nabiyuna min rabbihim, Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ya ce wannan yana nuni da cewa akwai annabawa na Allah, akwai annabawan ƙarya. Wannan min rabbihim, daga wurin Ubangiji suka karɓi wahayi. To akwai annabawan ƙarya irin su Musailamatul Kazzab. Da wa kuma ban da shi? Sajahi ba annabi ya go? Da wa kuma? Eh, an yi annabawa daban-daban jama'a. In kana karanta Almilal wan Nihal na Shahrastani ko Alfisal fil Ahwa'i wal Milal wan Nihal na Ibn Hazm ko littafin Maqalatul Islamiyyin na Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah, za ka ga abubuwan ba mamaki iri-iri. Za ka ga wasu ba wai da awar annabtar ba, ƙur'anin ma zaɓe sun ka suke masa. Akwai wanda ce shi dai ya yarda da ƙur'ani duka, amma ban da sura guda, ita ce Suratu Yusuf. Me dalilin kawai? Haba, ya ce wani ai labarin soyayya ne, ya zai labarin soyayya cikin littafin Allah? Ya ji shaidani. To da ka duk wata shaidani da za ku ji wani, wallahi wasu sun yi irin tasa. An yi bayanin Ibn Sam'an, ya ce shi ma annabi ne. Aka ce to me hujjar kace? Ga nan cikin Qur'ani, hadha bayanun linnasi, sunansa bayan. Da haka shi ake nufi. Aka ce ma wani annabi zamanin Haruna Rashid, aka ce masa ga wani da annabta, ya ce ku kirawo shi. Ya ce to kai wani irin annabi ne ka? Ya ce ni ne annabi wannan zamani. Ka yadda da Annabi Muhammadu? Ya ce to ai Annabi Muhammadu ya ce la nabiyya ba'di. Sai ce ba ku gane bayanin ba, ce la nabiyyun ba'di wa ana la, ni Allah ai ni ai kada yin annabi la ba ai annabi ne bayana. So yi ma addinin Allah izgili, Qur'ani ko sunna bayan aka fara duk sun yi tayi, amma ba su karko, labarin su zai wuce ya bice ya zama abin ban dariya nan gaba. Fa amma zabadu fa yazhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amsal. Sai Allah ce fa in amanu bi misli ma amantum. Ka karanta ta?
Na'am.
Fa in amanu, idan su Yahudun nan da Kiristoci masu kiran ku zuwa ga addinin su sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da mi irin misalin abin da kuka imani da shi, to fa kadai ta sun shirya. Zaka duk wanda ka so shirya ga ta nan, amanna billahi ma unzila ilaina ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Isaqa wa Yaquba wal asbaqi wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. To ya riƙe wannan, to fa kadai ta ɗau. Yanzu da Allah ya ce ƙulu, suwa aka karanta ma ƙulun nan? Sabon annabi ko? Sun faɗa ko ba su faɗa ba? To sai Allah ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, suwa kenan? Ashe wa an model din musulunci da ƙwarai? Sabon annabi. Kasance ku duk wanda ka ganin su arna, mu shi arna ya wurin kuma fala rahimahullahu. In dai yana ganin Abubakar da Umar da Usman da sahabban annabi, mukarrabansa, mataimakansa, sadaukansa, baradinsa, jarumawansa, waɗanda suka kama masa jihadi da karantarwa da isar da saƙo, suka kawo addinin har ya kawo gare mu, suka kawo mana Ƙur'ani, suka kawo mana sunna, in dai yana ganin su arna, to mu shi arna ya gurin mu, shi ma baƙin arne ne. Mun fi son wanda yana ce yana kafircin sa bai shafe mu ba. Yanzu misali, duk kafircin Kirista a Najeriya ya kase Kiristanci sai na gurɓata maka addini. Ai da suka go addinin bai gurɓata nan ne suka damu da tababin kabila ko suka fito da yan bazata, Hausa zalla, wai a raba Hausawa da Fulani. Amma dai addini bai shigo ya gurɓata maka aƙida, addini bai isa ba, bai iya ba. Duk wanda ya shigo ne ga musulunci yana gurɓata addinin, ai ya fi hatsari. Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi Faqad ihtadaw. Idan sun imani da irin imani abin da kuka imani da shi, to sun shirya. Wa in tawal faqad ihtadaw, wa in tawallaw, in sun ba da bai sun kiya, fa inna ma hum fi shiqaq, to su suna cikin saɓani. Muna nuna cewa ko ka ga su haɗe, ƙarya ne, rarrabe suke. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Suna haɗuwa amma wurin faɗa da musulunci, amma da an gama da musulunci rabuwa za su yi, domin kowa da sha'awarsa, kowa da interest ɗinsa. Fa sayakfikahumullah, Allah zai isa maka gare su. Wa huwa samiul alim, shine mai cikakken ji mai gani. Malaman tarihi sun ce a daidai nan ne Sayyidina Usman yake karanta littafin Allah, ina rungume da mushaf ɗinsa, ya zo daidai wannan aya a Suratul Baqara, qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, har ya karanta fa in amanu bi misli ma amantum bi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah huwa as-sami'ul alim. Anan ne in ta'adda suka diro a kansa, suka sari kansa, suka zubar da jininsa, suka kashe shi. An ce Qur'anin mushaf ɗin Usman ɗin wanda yake aji a Turkey, an ce akwai ɗigon jininsa a kan annan ayata fasayakfikahum Allah, Allah zai isa maka gare su. Fasayakfikahum Allah, Allah zai isa maka gare su. To duk wanda Allah ya ishe shi ko ai kaga ya huta. To da Allah ta'ala ya faɗa ma manzonsa wannan, sai ya san cewa babu mai iya kai gare shi. Duk wata ɓanna da za ka yi, duk ta'addancin da za ka yi, shi Allah ya riga ya tsare abinsa. To kuma wannan aya tana ƙara karantar da mu cewa mu riƙa tawakkali ga Allah. Kuma ya tawakkal ala Allah wa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk wanda ya taso ma da fitinarsa, da musibarsa, da bala'insa, yana so ga bayanka, to gama shi da Allah kawai. Da haka duniyar musulmi a halin da muke ciki ba mai buƙatar ya ji wannan karatu kamar mu. Ya mu koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a ga makiya in sun taran masa, ina ce na'udhu bika min shururihim wa naj'aluka fi nuhurihim. Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa naj'aluka fi nuhurihim. Allah ka kare mu, mun mai da lamarin mu gare ka, ka kare mu daga sharrin su, sannan Allah mun bar maka wayan su ka halaka su, mun barka da su ya Allah. Kaga irin wannan wata na Ramadan, lokacin da muka fi komi kusanci da Allah, muka fi yawan ibada, muka fi yawan addu'a, wajibi ne mu dage ga roƙon ma duniyar musulmi Allah ya sa mu tsallake wannan marhala cikin aminci. Domin bisa ga abin da aka kulla, to Allah kaɗai ya sa abin da zai faru. Amma dai tattalin arziki an shirya a wargaza shi. Duk yadda kake ganin tsiya ta yi yawa, ana so a ninka ta. Tsadar kaya ta yi, ana so a ninninka ta. Musiba da fatara su ana so a ƙara tsananta mana su, saboda masu wannan filan ba su san Allah ba. Da Allah ya ce wa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq, ya nuna cewa babu wanda adda hujjar ya ba da bai daga shari'ar Allah. Shari'ar Allah no go area ce. Duk wanda ya ba da bai kuma, to babu shi babu rabauta. Kuma ƙarshen wannan aya, huwa samiul alim, ya ba mu sunayen da Allah yakan yawan rufe addu'o'i da su. Wannan ya nuna kenan akwai wani sirri cikin sunayen Allah as-sami'u da al-alim. Haka duk abin da ka roƙi Allah, ka rufe shi da as-sami'u al-alim. Daman fiqihun tauhidul asma'i was sifat yana cikin ƙarshen ayoyi. Huwa al-azizul Hakim, huwa shadidul iqab, huwa ar-ra'ufur rahim, innahu kana ghafuran rahiman, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Duk irin wa'annan sifofin na Ubangiji suna ƙunshi ne da girmansa da jalalarsa da izzarsa, wadda da su ake son mu roƙe shi.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, suna nan ƙarshe ƙarshen ayoyin ku dudduba, suna da yawa. Saboda duk wanda ya ce ba a san ma'anoninsu ba, to ya ce kenan duk Qur'ani ma ba san shi ba, don babu inda babu su. To as-sami'ul alim da ya zal jalali wal ikram suna cikin waɗanda ake fatar yin addu'a da su yana ƙarfafa ta ta wuce. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Sai Allah ce sibghat Allah, wannan shine rinin Allah. Amma an masa nasba, malamai na ganin mansubun alal ighra. Al ighra shine ka kwadaitar da mutum ga wani abu, kamar mai jin ishira suka ce mai alma alma, ga ruwa can, ga ruwa can, ga ruwa can, ai tafi ka sha ruwa. Mutane sun taru duk suna azumi, lokacin buɗin baki yayi, sai ka ce musu at-ta'am at-ta'am, al-iftar al-iftar, ighra. To shine abin nan sibghat Allah, ai ilzamu sibghat Allah, ku lizimci rinin Allah, shine tauhidi. Qulu amanna billahi ɗin nan da fa ina amanu, sai ka ce sibghat Allah, wannan rinin Allah ne. Wasu malamai sun yi hujja da wannan akan cewa in mutum ya musulunta ya yi wanka saboda ya shiga cikin sibga ta Ubangiji. Da kuma wannan ya zo a sunna, hadisin Qais ibn Asim da hadisin Sumamah ibn Usal al-Hanafi, dukkan su da suka musulunta annabi ya umarce su da yin wanka. Wato kaman alami ne na cewa ka wanke duk zunubanka. Innal islam yajubbu ma kana qablahu, duk abin da kai gabanin ka musulunta komai yawansa Allah ya yafe shi, har da shirka an ƙare an wuce wurin, har da kisan kai. Idan mutum yana ba musulmi ba, da ya zama musulmi to Allah ya yafe masa komai, ya koma ka yi waladatu ummu. Ai sai sa musulunci bai lamunin ridda. Kada aka yi wannan gata aka yadda ka koma baya. Ai kun ga mutumin da ya kashe mutum 99, ai malam na 100 muna malam ne, ce masa ba bai yiwa ya tuba ko? Sai ci bari in gama da kai, don da babu tuba ai in za ka shan giya sha ta dubu, sai kashe shi. Amma da ya je wurin wani malami na 101, daman ba malamai ne yake kisa ba, shi dan ta'adda ne, kamar dan fashi ne ko kidnapper ne, shi dai dan ta'adda ne, ya yi kisa ba dalili, ya kashe mutum 99, kuma ya dawo yana da na sani yana sun tuba. Amma kuma malamin ne ya ce mishi babu hanya, sai ce to ka zama cikin wayanda zan yi shari'ar sura alkiyama. Ma abin ban mamaki wa alkiyama shi yana gaba ga malamin nan. Irin su ne malaman nasara wanda ba su da ilimi sai ibada. Akwai yawan zikiri, akwai yawan tilawa, akwai yawan kaza, akwai yawan kaza, amma ba su san hududu ma anzalallahu ala rasulihi ba, ba san fiqhun littafin Allah. Da ka bai san inna Allah ya yaghfiru dhunuba jami'an. To shi kan wannan na 101 da ya zo wurinsa sai cewa zai ko hana baka tuba, akwai mai shiga tsakanin ba da ubangijinsa? Yace amma inda kake nan ko ka tuba tubanka bai tabbata, za ka tafi gari kaza duk mutanen kirki ne. Yanzu jama'a in an ce ana neman irin wannan garin akwai shi. A da ana maganan a Imarat, UAE, akwai garin da ake kira Shariqa. Kuna jin Sharja, sunanta Shariqa. A da in ana magana irin nan inda ba ka iya ganin sabo ko wani iri, sai a maganan Sharja ko kuma Qasim, musamman Unaiza da Buraida. Buraida garin su Usaimin ke, su Muhaisin ne mai karatun nan, su shi kasa Abdurrahman Sa'adi ba shi ne malamin Usaimin ba, har shigi fassa na shiga makarantarsa ce Usaimin ya gada. To garin su an daɗe duk abin da ake ce mafasadi ba kai ganin sa. Amma ko yanzu akwai duniya inda a haka nan ina shakka duniya ta riga ta rikice, alamomin ƙarshen zamani suna ta ƙara bayyana. To kaga Yahuda suna tasbih, su ma Kiristoci suna tasbih.
Sai aka ce mu sibgan mu ita ce imani. Don haka da in mutum musulunta za a ce ya furta kalmar tauhidi, kalmar shahada, don ya jaddada imaninsa da musuluncin da ya shigo ciki. Amma ɗan ƙalaƙato ya ce wannan baya da dalili. Sibghatallahi, ku lizimci rinin Ubangiji. Wa man ahsanu min Allah sibghatan, wa ya kai kyawun rini irin na Allah? Wa nahnu lahu abidun, kuma mu masu bauta ne ga Allah, muna tabbata akan bauta ga Allah. Qul atuhajjuna fillahi.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Qul atuhajjunana, kace musu yanzu hujja za ku kafa muna, jayayya za ku yi da mu fillahi game da sha'anin Ubangiji, wa huwa rabbuna wa rabbukum, alalin Ubangijin namu ne mu da ku. Wato ba a son ko kana riƙe da addini ka zama mai kuri da addini, mai gwadin cewa kai kafi kowa, kana tsarkake kanka. Wala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. To tsarkake da suke ma kansu ɗin nan ita ce Allah yake musu wato inkari a nan. Walana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu namu ne, naku naku ne. Wa nahnu lahu mukhlisun, mu shi dai muke bauta, mu mun tsantsanta bautar mu ga Allah ne shi kadai. Am taquluna inna Ibrahim.
أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟
Na'am.
قل أأنتم أعلم أم الله؟
Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Am taquluna inna Ibrahim, ko dai kuna faɗa ne kuna cewa shi Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbab kanu hudan aw nasara, duk waɗannan kuna son ku ce Yahudawa ne ko kuna son ku ce Kiristoci ne? Qul a antum a'lamu am Allah, kace musu ku adda sani ko Allah? Ku da Allah wai sani. Irin wannan tambaya ba a amsa ta. Haka yake kamar ka ce da dare da yini wani adda haske? Sai ka ce shin dare adda haske ko rana? Kaga ba buƙatar amsa wannan tambaya. Wuta ka kuna ko ruwa? Wannan ba ta buƙatar amsa. To haka tauhidi a dare ko shirka ba sai ka amsa ba. A antum a'lamu am billah, ko da sani ko Allah? Wa man azlamu mimman kataba shahadatan indahu min Allah, wa ya kai girman zalunci irin naku ku da kuke ɓoye shaida wadda kuna da ita daga wurin Allah? Kun san gaskiyar nan kuna ɓoye ta. Ashe mutumin da bai san gaskiya ba ya fi samun sauƙi wurin Ubangiji don bai bi ta bisa ga wanda ya san ta ya bar ta. Wannan kuma shine haɗarin ilimi na ɓata. Mai ilimi wanda yake kan ɓata yana sanin gaskiya ma bai binta saboda hawa, son zuciya. Allah ka kare mu. Amma Allah bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai zama mai rafkana daga abin da kuke aikatawa ba. Duk abin da kuka ya kirge, ya iyakance, ya sa an yi bidiyo ɗin shi yana nan aje, kuma ran alkiyama za a rataya ma kowa flash ga wuyansa ɗauki da duk abin da ya aikata na rayuwarsa, kuma kana sawa ma jikinka na bayyana. A kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, Allah ce kowa sai mun rataya mai aiki ne ga wuya ne. Kaga flash ne kenan ga irin ta mu fahimta ta wannan zamani. Ana hasashen nan gaba flash ɗin ma ba buƙatar shi. Za a bullo da wani abu wanda kamar ga jikinka ma yake, da hannunka za ka riƙa auna, ko wayar baka buƙatar ka riƙa, da hannunka za ka riƙa communicating. Kuna ga kamar bai yiwa ko ba? Ita ma wannan waya a da gani aka ba ta yiwa. Lokacin da muna tuƙa-tuƙa gar 0 6 0 2 3 sai ya je ya dawo. A lokacin an ce mana za a yi wata waya wadda a cikin mota, har yau ina tuna wata yayata da ina Jidda nake waya da ita, Ta ce, "Ina ka samu waya?" Ni ce, "Ai a cikin mota." Ta ce, "A cikin mota kake waya?" A lokaci ana ya za a yi kai waya a cikin mota? Tun da abin da ka saba sai an jawo da gidan waya, an kawo cabe yadda ake bauta, an liƙa, an kai maka wayan ma sai ka jawo ta. Don haka in tana ƙurya kana falo sai ka shiga ƙurya. To yaushe kana cikin mota za ka waya? Gani ake bai yiwa. To haka waɗannan abubuwa. Don haka duk abin da Allah ke faɗa mana na alkiyama a hankali muna gani kuma suna ƙara tabbata. Sai Allah ya ce tilka ummatun qad khalat.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Tilka ummatun qad khalat, wa'ancan al'ummomi ne da su riga sun shuɗe. Laha ma kasabat, abin da suka aikata yana tabbata gare su, walakum ma kasabtum, abin da kuka aikata kuma yana tabbata gare ku. Don haka su yi nasu aiki, ku yi naku, wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku dangane da abin da suke aikatawa ba. To wannan ayar ta gabata kuma Allah tabaraka ta'ala ya sake maimaita ta zai rufe wannan gaba da cikon tauhidi. Duk da makaranta bisa sawaba, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Idan mun kuskure, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya mana afuwa da gafara ga zunubanmu. Allah ya rufe asirinmu. Allah ya amintar da mu. Allah ya kare mu daga fitinu da musibbu da suke yawo cikin dare da rana. Abin da ake nufi da mu a matsayinmu na musulmi a Najeriya da sauran ƙasashen duniya, musamman Gabas ta Tsakiya, Ubangiji ya ɗauke sarki ya kare mu daga kowane irin sharri. Allah ya kawo mana aminci.